Babbar magana, ana zargin santaleliyar amarya da hallaka mijinta. Wani mummunan al'amari ya faru da wani sabon ango mai suna Ɗan Gaske Mai Masara bayan da amaryarsa ta soke shi da wuka a wuya, wanda hakan ya yi sanadin mutuwarsa a ƙauyen Tashar Aibo, ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina. An ɗaura aurensu ne a ranar Alhamis 18 ga watan Nuwambar 2025, amma wannan aure ya ƙare da takaici a ranar Lahadi bayan amaryar ta hallaka mijin nata har lahira. A cewar mazauna unguwar, matar ta kai wa mijin nata hari da wuka yayin da yake barci, sai ta soke shi a wuya, wanda hakan ya yi sanadin ajalinsa. Har yanzu dai ba a san dalilin da ya sa ta aikata hakan ba, kuma hukumomi ba su fitar da sanarwa game da wannan lamari ba. To ni abin da yake bani mamaki a nan shine, ya za a ce ba a san dalilin da ya sa ta kashe mijin nata ba, ko da yake an ce gani ya kori ji, kai da ganin fuskar wannan amarya ka san san babu annuri, tsab za ta aikata. To amma an ce abu a duhu san ba a gane launinsa. Ku dai kasance tare da mu domin jin rahoto na gaba, kana ku ajiye mana sakonnin ra'ayoyinku a inda ya dace. Ƙarshen rahoton kenan, Abba Hassan, Nigerian Update.